Sa za mu zo a cikin siffofi na Allah, shine Allah bai da kama da wani, bai da waziri, bai da aboki, bai da mataimaki. Bai da mataimaki. Sai sa wajibi ne akan kowane musulmi ya tabbatar ma Allah sifofi na kamala, ya kore masa sifofi na naƙasu. Wannan wajibin kowane musulmi ne. An yusbita lillahi sifatil kamali wa yunfi anillahi sifatin naqasi. Wajibin kowane musulmi ne ya tabbatar da siffa na kamala ma Allah. Duk wata siffa ta tawayaya ta naƙasu ya kore ma Allah. Sai sa akwai hadisi ingantacce a cikin Sahih Muslim. Abu Dawud ya ruwaito shi, Imam Ahmad ya ruwaito shi, Ibn Majah ma ya ruwaito shi, kai malaman hadisi da yawa sun ruwaito shi. Hadisin yana cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Allah kyakkyawa ne, yana son kuma abu mai kyau. In aiki da ka yi, ka yi kyakkyawan aiki. In ibada da ka yi, ka yi masa kyakkyawa. In suna ne, ka sa suna kyakkyawa. Ko me dai ya zanto kyakkyawa. Sai sa aka ce shi Allah jamalun ne, jamalun zati. A zatinsa yana da kyau, zatin Allah yana da kyau. An gane wannan? Jamalun zati, zatin Allah yana da kyau. Zatin Allah yana da kyau. Jamalun zati. Haka nan jamalun sifati, siffofinsa ma masu kyau ne. Kamar yadda zatinsa mai kyau ne, siffofinsa ma masu kyau ne. Kai, jamalul asma'i, sunanakinsa ma masu kyau ne. Sai sa ka ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sunanakin Allah masu kyau ne, ku roƙe shi da shi. Da haka kenan kaga Allah jamalul zati, jamalul sifati, jamalul asma'i, jamalul af'ali. Mai kyau wajen zati, mai kyau wajen siffa, mai kyau wajen suna, mai kyau wajen ayyuka. Sai sa dukkan sunanakin Allah husna ne, suna da kyau. Dukkan ayyukan Allah akwai hikima a ciki, akwai kuma matsala a ciki, akwai kuma rahama a ciki. Sai sa dole mutum ya tsarkake sunannakin Allah. Duk wani abin da zai kawo naƙasu ma sunan Allah ko masufan Allah, kar ka dangana shi zuwa ga Allah. Sai sa annabawa da manzanni su suka fi sanin siffofin Allah. Sai sa a cikin aqida ta Ahlus sunna suke cewa an yusafa Allahu bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu rasuluhu. Shine a siffanta Allah da abin da ya siffanta kansa ko wani manzonsa ya siffanta shi da shi. Kar ka ɗauki wata siffa a ƙashin kanka ka be ma Allah in ba manzo Allah ne ya siffanta Allah da wannan siffan ba. Kar ka ɗauki wani suna ka be ma Allah in ba shi be ma kansa ba ko manzonsa ne ya bashi, don kai baka san shi ba sai ta hanyar manzanninsa. To idan manzanninsa ba su bashi wani suna ba, kai kar ka bashi. In ba su bashi wata suba ba, kai kar ka bashi, tunda ba a shishigi, baka ga Allah ba. To ya zaka ka siffanta shi da abin da baka gani ba? Ya zaka siffanta abin da baka gani ba? Sai sa aqida ta Ahlus sunna ba a sa ma Allah wani suna sai sunan da aka ji ya sa ma kansa ko manzonsa ya sa masa. Ba a kiran Allah da wata siffa sai siffan da aka ji manzonsa ya saka masa. Yanzu duba Annabi Isa yake ce ma Allah kamar yadda cikin Qur'ani, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Ya dangana nafsu zuwa ga Allah. Annabi Isa annabin Allah ne, manzon Allah ne, ya san Allah ne. Da ya san kalma ta nafsu ba ta da kyau, da ba dai jingina ma Allah ba. Amma ya ce ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Ya Allah, ka san abin da ke raina, ba san abin da ke ranka ba. Annabi Isa ya dangana rai zuwa gare shi, ya dangana rai zuwa ga Allah, ya dangana nafsu zuwa gare shi, ya dangana nafsu zuwa ga Allah. To ka ga ka dangana ma Allah nafsu, baka yi laifi ba, tun daga annabin Allah ya dangana ma Allah nafsu. To da Annabi Isa bai dangana ma Allah nafsu ba, manzo Allah bai dangana ma nafsu ba, da zai zama haramun ne, shishigi ne ka dangana ma Allah. Shishigi ne ka dangana ma Allah. Saboda hakan nan Allah yana da sunannaki, sunannakin sannan kuma suna da yawa. Ba wai iya guda 100 da aka ware ba, a'a, a'a, waɗannan guda 100 da ake magana, waɗannan guda 100 da ake magana, ana maganan waɗansu sunannaki ne wadda Allah ya yi baiwansa, ya yi baiwansa ma mutane don wadda ya haddace su, ya yi aiki da su, Ya tafi aljanna. Amma ba wai iyaka sunanakin Allah ba kenan. A'a, a'a. Me yasa ba iyakin sunanakin Allah ba? Akwai hadisi ingantacce. Manzo Allah ya ce, ma asaba ahadan qattu hammun wala hazunun faqala Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukumuka adlun fiya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'sarta fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a hazni wa zahaba hammi illa ashaba Allahu azza wa jalla hammahu wa abdalahu makanahu wa abdala lahu makana haznihi farhan. Qalu ya Rasulallah, yanbaghi lana an nata'allama haula'i al-kalimat? Qala ajal, qala ajal, yanbaghi liman sami'ahunna an yata'allama hunna, an yata'allama hunna. Wannan hadisi abin da yake cewa ba, manzala ce ma asaba ahadan qattu hammun, ba wani mutum musulmi da wani damuwa zai shame shi, wala hazunun ko bakin ciki. A lokacin da wani abu ya same shi, ce faqala, ce Allahumma ya Allah, inni abduka, ni ho bawanka ne, wabnu abdika, kuma dan dan bawanka, wabnu amatika, ni dan dan baiwarka ce, wato ma'aifiya kenan, nasiyati biye duka, gashin goshi na yana hannunka, madin fiye hukumuka, hukuncinka ya riga ya tabbata a kaina, adalin fiye qada'uka, hukuncin da kai a kaina na adalci ne, as'aluka, ina roƙonka, bi kulli ismin huwa laka, da dukkan wani suna wadda naka ne, sammaita bihi nafsaka, wadda ka kira kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabika, kuma ka saukar da wannan sunan a cikin littafin, a cikin littafanka da ka saukar, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko kuma ka sanar da wannan suna din daga cikin bayinka, a wasu asarta bihi fi ilmin gaib indaka, ko wannan sunan ma kai ne kawai kake banta da shi a gaibinka, wani ma bai sani ba. To wannan ya nuna Allah yana da sunan naki bila adadin, shi ya san iya sunan naki su, annaba ma ba san adadin sunan Allah ba, manzanni ma ba sani ba. Yawa, da haka na masu ce sunan Allah guda 100 ne, su bar wannan. Wannan guda 100 an ware su falala ne, wanda ya haddace su ya yi aiki da abin da suka kunsa zai tafi aljanna, amma ba su ne kaɗai ba, Allah kaɗai ya san iya sunan nakinsa. Yawa, gurgurda wadda hadisi yadda ya koyar. Shine an taj'al alqur'ana rabi'a qalbi, Allah ka sanya alqur'ani ya zama dausayin zuciyata, wa Nura sadri, ya zama harken kirjina, wa jala'a hazani, ya zama ainihin kwaranyewan bakin ciki na, wa zahaba hammi, ya tafiyar da damuwa na. Malala ce wanda ya wannan addu'a, illa ashaballahu azza wa jalla hammahu, mutum zai wani addu'a face Allah ya tafiyar masa damuwansa da bakin cikinsa, wa abdala lahu makana haznihi, zai canja masa a wajen bakin cikinsa nan farha, ya jawo masa farin ciki. Qalu ya rasulullah, da sahabbai suka je suka ce ya manzon Allah, yan bagila na anna ta'allama haula ay kalmat, shin wannan manzo Allah ga ya dace mu ma mu koyi waɗannan kalmomi ba na wannan addu'a da ka faɗa? Kala ajal, manzo Allah ce eh, haka ne, ya dace. Yan bagi liman sami a hunna, ya dace ga duk wanda ya ji su an ya ta'allama hunna, ya koye su. Wannan hadisi da yawa malamai sun ruwaito shi, wasu sun yi magana cewa hadisi ne mursal, amma dai idan aka bi hanyoyin hadisi ɗin, waɗansu mai da shi hasan, sun ce hasan ne, amma da akwai da suka ce hadisi ne mursal. Hadisi mursal kuma yana cikin hadisai waɗanda ake ganin suna da rauni. Allahu alam. Yawwa, Allahu alam. Akwai malamai da suka ce wannan hadisi ne mursal daga Qasim an ibn Mas'ud, yawwa, wanda kuma a cikin sa akwai Abu Salma al-Juhani. Amma a targhib wa tarhib, Sheikh Albani shi ma ya magana a kansa. A taƙaice dai, Allah yana da sunan naki, sunanakin Allah dukansu masu kyawu ne. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunanaki masu kyau, ku roƙe su da su. Inna Allah jamilun yuhibbul jamala. Ya zama wajibi wa kowane musulmi ya tabbatar da duk wata siffa da dai dangana ma Allah, ba siffa ce ta tawaya ba, Ba siffa ce ta walakanci ba, ba siffa ce ta kaskanci ba. Don Allah cikakke ne, dukkan kamala kuma ta tabbata ma Allah madaukakin sarki. Saboda hakan nan Allah madaukakin sarki ana saninsa da ayyukansa, ana saninsa da ayoyinsa, ana saninsa ta hanyar manzanninsa, ana saninsa ta hanyar annabawansa, ana saninsa ta hanyar malamai masu karantarwa su nuna ga yadda Allah yake. Yawwa, shi kaɗai ne a zatinsa, shi kaɗai ne a siffofinsa, shi kaɗai ne a ayyukansa, shi kaɗai ne a komai nasa. Ba shi da ma'aifi, ba shi da ma'aifiya, ba shi da kaka bare jika, ba shi da aboki, ba shi da mataimaki. Shi kaɗai yake yadda yake a zatinsa, shi kaɗai yake a ayyukansa, shi kaɗai yake a siffarsa. Ba mai aiki irin na Allah, ba mai sifa irin na Allah, ba mai aiki irin na Allah, ba mai suna irin na Allah, duk babu wannan.
Kibla FM.
Shi kaɗai yake. Allah baya shawara da kowa. Allah bai taɓa shawara da wani in zai yi wani abu ba. Yakan yi ne a bisa ikonsa yadda ya ga dama. Fa'alun lima yuridu, yana aikata abin da ya ga dama ne. Walahul hukumu, kuma dukkan hukunci nasa ne. Inal hukumu illa lillah, ba mai hukunci sai Allah. Kamar Allah ta abudu illa iya, ya yi umarni kar a bauta ma kowa sai shi kadai. Ba a bautan annabawa, ba a bautan manzanni, ba a bautan mala'iku, ba a bautan aljanu, ba a bautan shehunai, ba a bautan waliyai, ba wani wadda ake bauta masa sai Allah shi kadai. Ba a roƙon annabawa, ba a roƙon mala'iku, ba a roƙon aljanu, ba a roƙon waliyai, ba a roƙon shehunai, ba a roƙon kowa sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka.